وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka, muna nan dai a cikin shirinmu da muke tsokaci dangane da ayoyin da suka yi magana a kan aikin hajji. Muna cikin tsokaci na biyu, lokaci ya halinsa, wanda muka ce matashiyarsa shine tsoron da Annabi Ibrahim da zurriyarsa suke yi na su fada cikin fushin Allah, musamman laifi na shirka, da kuma yanayin yadda aikin hajji ya zamto ibada ce ta masu ɗayanta Allah. Mun ji yanayin yadda Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam yake ta addu'a Allah ya amintar da wannan gari. Kenan daga cikin hanyoyin da ake samun aminci a duk inda misali aminci ya ta'azzara shine ta hanyar roƙon Allah. Kaga kidnappers, kaga bandits, kaga kaza, kaga Boko Haram, kaga kaza, kaga kaza, wanda suka gagari ɗan adam, wanda muke ganin a ƙasashenmu sun addabe mu, to ba su addabi Allah ba, ba su gagara Allah ba. Mu koma zuwa ga Allah komawa ta gaskiya, mu yi gurfane a ƙofarsa, mu yi kuka, mu yi istighfari ga zunubanmu, mu roƙi Allah ya kawo mana da wannan masifar. Idan muka dogara da shi zai kawo mana, amma idan muna jin wani ne zai kawo mana, to mun saki reshe mun kama ganye. A cikin kissan nan ta da Annabi Ibrahim yake cewa, ya Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zama amintacce. Allah jalla wa'ala ya amsa masa, domin ai yana daga cikin amincin ma sai bayan girma ya zo wa Annabi Ibrahim, sai Allah ya bashi ‘ya'yaye, ya bashi Annabi Ismail, ya bashi Annabi Ishaq. Da kansa yake godiya yake cewa kirari da jinjina da yabo su tabbata ga Allah wanda ya bani kyautar ‘ya'yaye guda biyu, Ismail da Ishaq, tare da cewa girma ya kama ni. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Yana jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana yabo, yana kirari, yana gode mai. Kuma mun san malamai sun yi bayanin cewa Annabi Ismail ya girma Annabi Ishaq da shekara 13. A cikin ayoyin zamu ji Annabi Ibrahim daga cikin addu'ar da yayi ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah ne santani ni da ‘ya'yayena kada mu kuskura mu afka mu fada cikin bauta wa gumaka, mu ɗamfara da waninka. Ma'ana kenan ya wajaba ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa iyayenka, ka yi wa zurriyarka, cewa kada Allah ya fitine ku da shirka ko kuma sakin tauhidi ko ɓarin imani. Sannan Annabi Ibrahim ya yi addu'a ta biyu ya ce, ya Ubangiji, gani na zo na saukar da zurriyata, na ajiye su a wani wadi wanda babu shuka a cikinsa, busasshe ne, amma a gindin ɗakinka mai alfarma. Ya Ubangiji, na yi wannan ne don su tsaye da sallah. Wallahi wannan darasi ne zurfa ga iyaye da waɗanda suke kula da lamarin ‘ya'ya maza da mata masu tasowa. Cewa babban abin da ake so ka ɗora iyalanka a kai shine san Allah da manzo, sallallahu alaihi wa sallam, ɗa'ar Allah da manzo, sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka ɗora su a kan wannan, musamman sallah, to baka yi asara ba, ka ci riba duniya da lahira. Amma idan ka ɗora su a kan son duniya da neman duniya, to tana iya yiwuwa su samu duniyar, amma in suka samu duniyar ba lallai ba ne kuma lahirar ta samu. Amma ɗora su akan neman lahira, sannan haska musu hanyar da kuma za su nemi duniyar da za su tsare mutuncinsu, to Allah sai ya ba su duniya da lahira. Kaga Annabi Ibrahim fa ka duba ya ce, ya Allah, wannan guri da na kawo su ba wuri ba ne wanda za a zo a raƙashe, ba wuri ba ne wanda za a huta, ba wuri ba ne wanda ya Allah maɗaukakin sarki kai masa ni'imomi. Amma ya Allah maɗaukakin sarki wuri ne wanda in dai suna wurin ba za su rabu da sallah ba. Wannan sallar wadda da yawanmu yanzu muka tozarta ta, babu yara ba mata, babu yara ba manya, ba maza ba mata. Wani akan sana'arsa da ofis ɗinsa da aikinsa da ƙodagonsa sai ya bar salloli sai ya tafi yana neman kuɗi. To shi yasa dole yawan rashin albarka ta yawaita a cikinmu. Yace rabbana li yuqimus salah, ya Allah ne wannan ne dan su tsai da sallah. Ma'ana ya Allah ka ba su ikon tsai da sallah. Kenan ashe ginshiki na farko wanda in dai ya tsaya ana sa ran dukkanin sassa na addini za su tsaya shine abin da ya shafi addinin, abin da ya shafi sallah. Amma da zarar sallah ta rushe to shikenan kuma komai ya abin nan. Sannan ya yi wata addu'a a gaba ya ce, ya Allah ka sanya zukatan wasu daga cikin mutane su dinga hankoro gare su ga wannan. Shine Sayyidina Abdullahi dan Abbas a tafsirin da almajirinsa Mujahid da Sa'id ibn Jubair suka rawaito yake cewa a nan sai Annabi Ibrahim ya ce waja'al af'idatan minan nas, ka sanya zukatan wasu daga cikin mutane. Sai bai ce waja'al af'idatan nasi ba, ka sanya zukatan mutane. Ya ce da a ce yayi wannan addu'ar to da arna da musulmai da kowa da kowa sai zuciyarsu Allah ya sa shauƙi na su je Ka'aba. Da an yi turmutsutsu da wurin ya zama cewa wato ba a samu wato an yi ibada ba cikin kwanciyar hankali. Amma wannan sai ya zama khususiya ta musulmai. Sai Allah ya keɓanci wannan shauƙin ga musulmai, wanda shauƙin da yake cikin zuciya na ɗakin Allah musamman a lokuta irin wannan na hajji da umra, wallahi ya wuce misali, baki ba zai iya siffantawa ba. Ba wanda zai iya gaya maka irin shauƙin sai wanda ya taɓa zuwa wurin. Sannan Annabi Ibrahim bai basu a haka ba, ya roƙa musu duniya saboda su yi amfani da wannan duniya su samu lahira. Ya ce warzuqhum minas samarat, ya Ubangiji ka azurta su daga ‘ya'yan itatuwa, la'allahum yashkurun, ko sa gode maka ta wannan hanyar. Tare da cewa gashi subhanallah a baya ya ce mana wadin ne ghairi dhi zar'a, kwari ne wanda ba shuka ba ta fitowa, amma ya ce ya Allah azurta su da 'ya'yan itatuwa. Shi yasa duk wanda ya je wurin nan ya san cewa a ko da yaushe 'ya'yan itatuwa ba sa yankewa. Inabi ne, gawasa ce, tufah ce, dangogin 'ya'yan itatuwa wanda babu masu a garinka, ana kawo su da irin yawan da ka ce ko a cikin Makka ake shuka su, iya yadda za su yawaita kenan, kuma duk shigo da su ake. To don haka addu'ar Annabi Ibrahim ce alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan tsokaci na biyu a dunkule zan yi ɗauraya. Waɗannan ayoyi suna nuna matsayin addu'a musamman a gaɓar lokacin aikin hajji. Da haka ya wajaba alhaji da wanda ya samu kansa a can ya yawaita roƙon Allah Maɗaukakin sarki, musamman ma ga kansa da ‘ya'yansa da zurriyarsa da iyayensa, sannan kuma ka ce da ƙasarka, domin ƙasanmu tana cikin yanayin da tana tsananin buƙatar addu'a, wanda in ba Allah ne ya riske ta da rahma ba, to nan da wani lokaci la qaddar Allah sai dai ka ji ana wani batu, Allah ya kiyaye. Sannan mutum ya roƙi Allah ya samu kafuwa akan addinin nan, ya mutu akan addinin nan, bal izamto cewa gaba ta fi baya kyau, izamto an cika da imani. Domin wannan ita ce addu'ar da Annabi Ibrahim ya dinga yi wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Abu na biyu, yadda wato yake da muhimmanci ka keɓanci 'ya'yanka da addu'a ta gari, kuma ka roƙa musu su samu dace a cikin rayuwa kuma su samu taufiƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda za mu ga wannan a wurin Annabi Ibrahim, ya ce rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sannan kuma malamai suka ce daga cikin haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu shine su dinga yi musu addu'a. Domin gashi Annabi Ibrahim ya yawaita yi wa wato ‘ya'yansa addu'a da jikoki. Abu na gaba, yin kirari ga Allah da mai yabo da yi mai jinjina yana cin abubuwan da idan mutum ya yi su sannan ya roƙi Allah ana sa ran za a amsa addu'a. Sannan abu na ƙarshe, dukkanin annabawan Allah suna tsoron shirka, suna ƙyamar shirka, tare da cewa su ne fiyayyun bayi.
Zaɓaɓɓu wanda an lamunce musu, an ba su dahir, an tabbatar musu da cewa wato rahmar Allah ta rigaya a cikin haƙƙinsu, aljanna ta rigaya a cikin wannan ɗinsu, amma tare da haka suna taka tsantsan. Kaga ashe kenan dan yanzu wani ya zo yi min wa'azi ya ce min mu kiyaye shirka, mu riƙe tauhidi, bai kamata in fassara shi da cewa ai wannan yana iya min kallon mushriki ba, ai wannan yana min kallon ni ba cikakken musulmi ba ne. A'a, wannan da'awar annabawa ce. ‘Yan uwa masu albarka, tsokaci na uku shine inda za mu ga wasu rukuni na ayoyi su kuma sun yi batu akan hukuncin shi kansa aikin hajji. Domin gashi aka ga aya ta 96 da aya ta 97 ta ambaci cewa a masallaci na farko wanda aka sanya wa mutane shine masallacin Ka'aba wanda yake Makka, mai albarka kuma shiriya ne ga talikai, har zuwa aya ta gaba wanda Allah yana ba da labarin cewa maksudin sanya wannan wuri shine domin izamto an samu bautar Allah maɗaukakin sarki da tsayawa da dukkanin manasik, da yin tawafi, da yin sa'ayi, da yin sallah a maqamu Ibrahim, da abin da ya ɗamfara da Ka'aba na daga ar-ruknul yamani da su alhajarul aswad, wanda masallacin nan shine gaba da dukkanin masallatai. Shi yasa ya ce da nassin inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kaga za mu ga a wannan gabar Allah ya siffanta masallacin Ka'aba da sifofi guda uku. Sifa ta farko, wato Allah ya siffanta shi da cewa ya rigayi dukkanin masallatan duniya. Sifa ta biyu, shi mai albarka ne. Ita kwa albarka tana dawwamar da abu. Idan kuma abu ɗan kaɗan ne, to yana daɗuwa ya abin nan kuma amfaninsa ya game. Sifa ta uku, shiriya ne wannan guri. Ma'ana kana neman shiriya, to lalle ka je ka yi aikin hajji ko umra. Ma'ana kai ka ce wannan nan ne inda ake tsotso shiriya. Sifa ta huɗu shine irin abubuwan da wurin ya ƙunsa na ayoyi wanda in dai an gansu sai an tuna Allah. Kana kallon Ka'aba sai ka tuna Allah. Kana kallon Alhajarul Aswad sai ka tuna Allah. Kana kallon Maqamu Ibrahim sai ka tuna Allah. Kana kallon Safa da Marwa sai ka tuna Allah. Wanda wannan duka za mu ga a nan gurin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan baiwa da falala. Shi yasa a wani wurin ya ce fihi ayatun bayyinat, akwai alamomi wanda suke ƙarara a fili da suke tabbatar da gaskiyar musulunci, gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka, sai Allah ya sanya wannan gabar ɗakin Allah ya zamto cewa komai za ka iya ganin sa ma ka iya taɓawa. Lokaci ya yi halinsa, nan za mu dasa aya a tara a wani sabon shiri za mu ƙarƙare wannan tsokaci mu tafi kuma zuwa tsokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.